Karatun da za mu yi karatu ne takaitacce. An riga an saba jin nasihohi a irin munasaba da take haɗa mutane irin wannan. Shine munasaba ta aure. Ba za mu yi wa'azin walima ba ne akan aure. Amma tun da wannan bawan Allah da ya gayyato mu kuma yi sanadiyar haɗuwarmu da ku, ya yi wa ‘yarsa aure bayan ya yi mata tarbiyya, ya kamata ya zama akalar zancenmu ta mai da hankali ne akan tarbiyyar 'ya'ya mata da kuma yadda ya kamata makomar al'ummar mu ta zama ta fuskar kyautata da inganta tarbiyyar 'ya'yanmu mata. Ina tabbatar muku da cewa idan nasarar da muka ci a yanzu zuwa yanzu cikin abin da na faɗa a baya ya kai ga wannan matakin, sakamakon ƙoƙari na malaman sunna wajen da'awa da buɗe makarantun mata da karantarwa da kuma karantar da maza a masallaci da mata a makarantu, har ya zama addini da sunna suka zama mutane sun waye a kansu ya zuwa yanzu. To ina tabbatar muku da cewa idan muka ɗauko tarbiyyar daga tushe, muka karantar da 'ya'yanmu, muka yi wa 'ya'yanmu mata tarbiyya irin ta addini, muka gina ruhinsu da zuciyarsu bayan mun gina gangan jikinsu, sannan muka kai ga muka sa ido akan wa za su aura, muka yi musu auren, muka yi musu gata da su da waɗanda za su auren, muka rage wa kanmu wahalhalu irin na al'adu, ya zama addini da tarbiyya da yaya za a zauna a cikin rufin asiri da gina al'umma shine a gabanmu. Ina tabbatar muku da cewa sai mun zama abun koyi a duk duniya. Yadda muke jagaba a karatun Alƙur'ani, muke jagaba a wajen cika masallatai, akwai inda muke da matsala. Shine muna daga cikin baya-baya a wajen mu'amala da amana da kuma gaskiya. Har yanzu muna baya-baya a nan. Duniya ta wuce mu, kuma addini ba zai taɓa cika ba ga wanda bai da amana. Addini ba zai taɓa cika ba ga wanda bai da alkawari. Addini ba zai taɓa cika ba ga wanda baya da gaskiya. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce alamomin munafiki guda uku ne. Shine idan zai yi zance ya sa ƙarya, idan aka bashi amana ya ha'inci amana, idan aka yi alkawari da shi ya tozarta alkawarin. Waɗannan abubuwa guda uku, wa'azi zalla da karantarwa a cikin makarantu ba za su gyara mana su ba. Sai mun ɗauko tarbiyya daga tushe. Yaro a gidansu ya koyi amana, a hannun mahaifiyarsa ya koyi gaskiya, a hannun mahaifinsa ya koyi amana, a hannun 'yan uwansa ya koyi alkawari. Waɗannan ɗabi'u ne waɗanda mutum yakan tashi da su a gidansu ko da baya da addini. Shi yasa za ka samu ƙasashe da yawa waɗanda ba musulmi ba ne, amma da wuya mutum ya karya alkawari, da wuya ka ba shi amana ya ci, da wuya ya yi rashin gaskiya, da wuya a haɗa baki da shi a cuci al'umma ko a gwamnatance ko a ƙungiyance ko a zamantakewa. Zai yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya sauke nauyinsa tsakaninsa da duk wanda za su yi mu'amala, saboda wato tushen humanity kawai. Kai ɗan adam, ni ɗan adam, bai kamata ɗan adam ya cuci ɗan adam ba. Idan ɗan adam zai cuci ɗan adam bayan an ba shi hankali, me ya bambanta tsakaninsa da kura da za ta cinye zomo? Saboda ba su da hankali. Mu kuma a zamantakewar mu da namiji da mace, da bahaushe da bayarabe da inyamuri da balarabe da bature da ba'indiye da ɗan kowace ƙasa da kowane launin fata, tunda mu bil adama ne kuma Allah ya fifita mu da hankali, to ya kamata ya zama muna girmama kasancewar mu bil adama ta yadda wani ba zai cuci wani ba. Amma tsakani da Allah, da yawan karatu a masallatai, da yawan makarantun islamiyya, da yawan malamai masu wa'azi, ya hana cin amana? Ya hana ƙarya, kuɗin haram? Ya hana karya alkawari? Wani alkawarin ma ba a karyawa sai a masallacin, wata amanar ma ba a cinta sai a masallacin. To wannan sai ya nuna cewa mun ɗauki wani ɓangare ne na addini muka bar wani ɓangaren.
To ita kuma tarbiyya, ku yi haƙuri ku bar shi kawai. Ita kuma tarbiyya ta yadda mutum zai zama mutum mutakamil wanda zai iya zama role model, gaskiya daga gida ake fara ta, ba a makaranta ake koyon ta ba. Ina fata ku fahimci wannan da kyau. To shi yasa nake so irin yadda wannan bawan Allah ya tarbiyantar da 'yarsa, ya yi mata aure, ya kamata kowa a cikinmu ya riƙa damuwa da makomar ɗiyarsa tun daga ranar da ya haife ta. Idan Allah ya bashi ya mace, ya ɗauka cewa wata babbar amana Allah ya bashi, zai yi ƙoƙari ya ida wannan amana da iya ƙarfinsa da basirarsa da Allah ya bashi, ya ga cewa wannan 'yar ta jawo masa samun riba a wurin Allah. Akwai riba mai yawa wajen haihuwar ɗiya mace, ta yi irin ribar da idan ka haifi ɗa namiji ba za ka samu ba, amma sai ga wanda ya iya riƙe amanar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, lillahi mulku samawati wal ard, ya khluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi ne Allah wanda ke da mulkin sama da ƙasa, shi ke halittar abin da yake so, shi ke bawa wanda ya ga dama ‘ya'ya mata, shi ke bawa wanda ya ga dama ‘ya'ya maza, wanda Allah ya ga dama kuma sai ya sirka masa duka biyun, wanda Allah ya ga dama kuma sai Allah ya hana shi duka. Waɗannan su ne kashin mutane kashi huɗu, da wanda zai haifi ‘ya'ya mata zalla, da wanda zai haifi ‘ya'ya maza zalla, da wanda za a sirka masa maza da mata, da wanda ba za a bashi ko ɗaya ba. Akwai wanda baya cikin waɗannan? Babu. To sai Allah ya fara da waɗanda suke haifuwar ‘ya'ya mata farko. Malamai suka ce saboda Allah Maɗaukakin sarki ya turbuɗe abin da jahiliya ta riƙa bayyanawa na ƙin ‘ya'ya mata, sai Allah ya fara da su domin ya nuna cewa haifuwar ‘ya'ya mata baiwa ce. Shi yasa ya ce ya habu liman ya sha'u inathan. Bayan ya ce ya khuluqu ma ya sha, bai ce ya khuluqu liman ya sha'u inathan ba, sai ce ya habu, ya ce yana ba da baiwa ga wanda ya ga dama sai ya bashi baiwar ‘ya'ya mata. Haifuwar ‘ya'ya mata baiwa ce. Abin da zai sa ka gane cewa baiwa ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk abin da kaga Allah ya zaɓa masa, to kai in Allah maka irin haka ka ɗauka baiwa ce. Shi yasa Allah ya bashi ‘ya'ya mata sama da ‘ya'ya maza, sannan ya rayar masa da ‘ya'ya matan duka, ya kuma karɓi ran ‘ya'ya mazan. Babu wani ɗa daga cikin ‘ya'yansa da ya girma har ya balaga, babu wani ɗa daga cikin ‘ya'yansa da ya kai da zai iya masa amfani bayan ya fara annabta. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Amma ‘ya'yansa mata dukkansu sai da ya musu tarbiya domin ya nuna wa mutane misali, sai da suka girma, sai da ya aurar da su, sai da suka yi addini tare da shi, kafin dukkansu suka riƙa rasuwa a kan idonsa, domin al'umma ta koyi yaya ake haƙuri idan ka rasa ‘ya'yanka. Sai guda ɗaya ce ta rage har ta ga bayan rasuwarsa, kafin daga baya ita kuma ta rasu, ita ce Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ‘ya'ya mata guda huɗu, ‘yarsa ta farko wadda wasu malamai ita ce babbar ‘yar, ita ce Zainab bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya aurar da ita ga Al'as ibn Rabi', kuma har ta yi masa jikanya mai suna Umama. Sai zama yana son uwar, yana son wannan jikar, har yakan ɗauko jikar ya fito da ita cikin masallaci, har idan yana jan sallah sai rinka ɗaukar ta a yi sallah tare da ita, saboda in ta gan shi tana kuka, shi ko baya so ya ga jika ta yi kuka, sai ya ɗauko ta ya zo da ita masallaci yana sallah, mutane suna bin sa. Idan ya zo ruku'u da sujada sai ya ajiye ta a gefe, tana ganin sa tana wasa, ya tashi, in ya zo miƙewa ya ɗauke ta su tashi tare. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna gata wa 'ya'ya mata. Ya yi wa mahaifiyarta ‘yarsa, yanzu kuma yana yi mata ita ma, domin ya nuna tausayin ba wai akan ‘yarsa kaɗai ba ne, akan tsatson ne gaba ɗaya, saboda yadda ake nuna gata wa ‘ya'ya mata. Haka ‘yarsa kuma Ruqayya bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ya aurar da ita ga Uthman Ibnu Affan.
Allah ya ƙara yarda gare shi. Ruqayya sai ta rasu bayan ta yi ciwo wanda ya tsaya yana mata jinya a lokacin yaƙin Uhud. Da ta zo kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama an dawo daga yaƙi, daga baya sai Allah ya mata rasuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ai akwai ƙanwarta Ummu Kulthum, ita ma ta kai aure, bari mu baka. Sai aka aurar masa da Ummu Kulthum. Shi yasa ake ce masa Zunnurain, ma'abocin haske guda biyu daga hasken gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ma Ummu Kulthum daga baya ta rasu, lokacin kuma bai da wata diyar, domin lokacin ya riga ya aurar da Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya aurar da ita, ita kuma ga Ali ibn Abi Talib dan baffansa. Sai ce wa Usman, da a ce ina da wata ‘yar da na ƙara maka. Don haka dukkan ‘ya'yan nan nasa ya tabbatar da cewa ya taimake su a rayuwa wajen gina rayuwarsu, sannan ya taimake su a addini wajen gina musu iliminsu da ruhinsu. Shi yasa idan ya zo karatu sai ka gaya musu nasu karatun. Ya Fatimatu binta Muhammad, anqidhi nafsaki minan nar fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya ke Fatimatu yar Muhammadu, kar ki ɗauka saboda ke yar Muhammadu ce idan kin je lahira kyauta za ki samu. A'a, ki tserar da kanki daga wuta, domin babanki ba zai iya tserar da ke ba a gaban Allah idan baki yi aiki ba. Kuma yana haka ne don ya nuna wa sauran mutane idan ‘yarsa ba ta samu haka ba, to babu wadda kuma za ta yi tsammani za ta samu a haka. Sannan wajen karantar da su da ya yi, sai yana nuna wa mutane cewa ya karantar da su irin yadda ya karantar da waɗansu ne, ta yadda ba za su zama sangartattu, su zama lalatattu, su ɗauka tun da su ‘ya'yan wane ne sun fi ƙarfin doka da oda ba. A'a, manzan Allah sallallahu alaihi sallama yake cewa lokacin da wata mace ta yi sata aka kama ta, sai ana neman a zo a ba da cuwa-cuwa saboda a sake ta, saboda 'yar manya ce. Sai Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce, inna ma ahlaka alladhina min qablikum annahum kanu idza saraka fihim ad-da'if aqamu alaihi al-hadd wa idza saraka fihim ash-sharif tarakuhu. Waymullah law anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. Yace ku sani abin da ya halaka 'yan baya shine irin wannan cuwacuwar da ɗaga ƙafa wa 'ya'yan manya da bambanta su da 'ya'yan talakawa wajen bin doka da oda. Yace idan 'ya'yan manya suka yi sata sai a bar maganar a kashe ta, amma idan 'ya'yan talakawa suka yi sata sai a tabbatar da hukunci a kansu. Ya ce to ni na rantse da Allah, da Fatimatu ‘yata za ta yi sata sai na gwada muku misali na yanke mata hannu. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallama baya da tabbacin ya yi tarbiya a gidansa zai faɗi irin wannan maganar? Ya tabbatar ‘ya'yansa ba za su ba shi kunya ba, shi yasa ya ce wallahi da ‘yata za ta yi sata sai na yanke mata hannu, saboda ya sai yana gadara da abin da ya yi wa ‘ya'yansa ba irin wannan ‘ya'yan da za su zama wa mutane alaƙaƙai ba ne. Shin kai kana da irin wannan garanti akan ‘ya'yanka? Mutum yakan samar da garanti akan ‘ya'yansa ne idan shi ya san abin da ya shuka daidai ne, domin abin da ka shuka shi zaka girba. Shin yaya mu tarbiyyar ‘ya'yanmu take, musamman ‘ya'ya mata? ‘Ya'ya mata akwai wani tukuici na musamman da Allah yake bayarwa idan ka kula da su. Kula da su ta fuska uku. Kula da su ta fuskar gangan jikinsu, shine tun daga haifuwarsu ka kula da uwarsu akan abin da za ta ci ta ba su mama. Wa alal mauludi lahu rizqu hunna wa kiswatu hunna bil ma'ruf. Allah ya ce wanda aka haifar masa ya, dole shi kuma ya kula da uwar da yar akan wajen cinsu da shansu da tufafinsu. Shin kana kula da menene zanin suna, menene zanin goyo, menene abin da ya kamata matarka ta ɗaura don ta ji daɗin kula da ‘yarka? Shi ne wa kiswatu hunna. Shin kana kula da menene matarka za ta ci, menene tun tana da ciki abin da mai ciki take buƙata ta ci don saboda ‘yarka ta samu kyakkyawan wato ƙoto da kuma abin da yake shiga jikinta na protein saboda ta samu kyakkyawan halitta kafin a haife ta? Shin bayan an haife ta ka kula da uwar wajen me za ta ci, ka kula da ɗiyar ta hanyar me za a ba wa uwar ta ci saboda 'Yar ta samu maman da za ta sha mai kyau tsaftatacce. Duk irin wannan yana cikin rizquhunna. Wannan shine kula da gangan jikin 'yar. Bayan an haifi 'yar, ka riƙa saya mata tufafin da ya kamata a saya wa 'ya'ya wa bebi. Shin ka yi mata abubuwan da suke a ɓangaren addini saboda 'yar ta samu ta yi albarka? Ka sai mata ragon suna? Ka zaɓa mata suna mai kyau? Ka yi mata abubuwan da addini ya ce a yi wa 'yan ƙananan yara? Sannan bayan yarinyar ta fara tashi, ka rinka zama na mutunci da kai da uwarta ta yadda 'yar ita kuma ba za ta koyi mummunan abu ba? To wai tun kafin wannan ma ka samo mata uwa irin wadda ta dace da irin 'yar da kake so ka haifa? Ai uwar da ka auro ita za ta haifi 'yar da za ka haifa, haka ne? To idan baka auro uwar kirki ba, za ka haifi 'yar kirki? Don haka waye zai yi tarbiyar 'yar? Ita ce. To ka kula da wannan? Sannan ka kula da sa ido akan uwar, ka tabbatar tana yin abin da ya dace saboda 'yar ta gani. ‘Ya'ya mata tsakani da Allah, a wurin ku maza suka koyi sallah ko a wurin uwayensu mata? To ka koya wa uwar sallah? Ai shine gaskiya ko? Idan ‘yarka ta zama mara kunya ta yadda zani ma bata iya ɗaurawa ba, tana fita bazar-bazar. Don Allah, a wurin uba ake koyon sa hijabi ko a wurin uwa? To ka auro mai sa hijabi? Idan kana so ‘yarka idan ta tashi ta riƙa damuwa da karatu, akan ta je makaranta, ta yi karatun allo, ta yi karatun addini, ta yi karatun islamiyya, ta yi karatun alƙur'ani, ta je makarantar boko, shin uwarta ita ma haka ne? To waɗannan duka yana cikin abubuwan da ya kamata ka yi la'akari da su akan ‘yarka. Sannan kuma ‘yarka idan ta zo, shin kana ciyar da gidanka ko kuma ‘yarka tana tashi da yunwa? Idan ‘yarka tana jin yunwa, ta iya haƙuri lokacin da take shekara 7, shekara 8 zuwa shekara 10. Idan fa ta ƙara wasu shekara 10 a kai kuma ta ji yunwa, ka tabbatar da cewa ba za ta iya haƙuri irin yadda uwarta ta yi ba, don uwarta ma ya zama mata dole ne saboda akwai ta tana zamanta ne, amma uwar tana zaman ‘yar ne, amma ‘yar ba zaman uwar take yi ba. Don haka idan a waje akwai wanda zai sai mata alala, ballantana wanda zai sai mata tsire, irin tsiren da komai a jikinsa ya halatta in banda tsinken. Tsakani da Allah, kana tsammani ‘yarka ba za ta zaga inda za a ba ta tsire ba, kai a gidanka an rasa tuwo da miya? Sannan shin ka sa ido ta yadda duk abin da ‘yarka za ta buƙata ka wadatar da ita ta yadda ba sai ta bukaci na wani ba, ballantana wani ya yaudari ‘yarka? Baka isa a wannan zamanin ka kulle ‘yarka ka ce har aure ba za ta fita ba. Idan ma bata fita saboda biki ba, eh, kana tsaro ba a zuwa biki. Idan ma bata fita saboda zuwa gidan yan uwa ba, eh, kai ba a zuwa unguwa a gidanka. Ai dai ta fita ta je makaranta ko islamiyya ko boko. To idan ta je can, irin waɗanda kake jin tsoron kar ta gani a kwararo za ta gansu a makaranta, kuma za su bata abin da kai baka bata ba. Dan adam kuwa jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, duk wanda yake bayarwa dole a so shi. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyun hamim. Ko da wanda ta kine, in dai yana ce karɓi tana mm karɓi tana mm karɓi tana mm wata rana za ta karɓa. Kuma hannu yana fara karɓa, ta fara gane daɗin abin da ake karɓa. To fa, he who pays the piper dictates the tune. Duk wanda ya bayar yana so ya karɓi riba ne a kai. Duk yaro ɗan saurayi wanda ya gyara aski, ya gyara babban wando, ya kawo takalmi, ya fito, kuma tana ganin shi ya yi haske, ya miƙa mata ta karɓa, ita ma wata rana dole sai ta miƙa a karɓa. Rayuwa ce, dole haka ne. Ai shi ba kawunta bale balle ka ce zai bata kyauta. Duk abin da ya bata akwai abin da yake nema. To ballantana yaran yanzu ga social media. Idan ma kai baka sai mata waya ba ko ka hana ta waya, ai ƙawarta tana da waya. Idan ma ƙawarta ba ta da waya, Ai a gidansu akwai wayar uwarta da na yarta da na makwabciyarsu, kuma za ka samu waɗannan ƙananan yara da yanzu kake gani suna junior secondary school, ina tabbatar maka da cewa da kai da ni duka baka kai su iya waya ba. Kai dai kawai kana ganin waya ne, saboda waya ɗan zamanin su ne. Kai da kanka kana gani yarka bata da waya, sai ka zo ne abu ya rikice ta ce baba da nauri kaza. Saboda haka dole ne ku mai da hankali akan abin da ta inda ba ku tsammani ta nan ne shaidan zai fito ba. Ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku mata. Bari ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan kula da 'ya'ya mata. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta. Ta ce wata rana ina gida sai wata mace ta zo bara, tana da 'yan 'ya'yanta guda biyu mata. Wannan mata da ta zo bara sai bata samu abin da zan bata ba. Da ta zo ta yi bara bata samu komi ba, sai dabino kaɗai nake da shi. Sai na ɗauki wannan dabino sai na bata. Ta ce da na bata sai ta ba wa 'ya'yanta ɗin nan guda biyu, sai ta tsaga, guda uku ne na bata, sai ta ɗauki ɗaya ta ba wa wannan, ta ɗauki ɗaya ta ba wa wannan, sai ta riƙe ɗaya ita kuma za ta ci. Sai suka yi sauri suka lome nasu, sai suka miƙa hannu akan ta ba su nata. Ita kuma saboda tausayi da jin ƙai sai ta haƙura, sai ta ɗauki wannan kwaɗayan sai ta raba biyu, sai ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. Aisha iya abin da take da shi kenan, tana kallon matan nan, mata ta tafi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida. Sai ya Rasulullahi, yau kaga wani abun mamaki, abun tausayi, wata mai bara ta zo ga iya abin da nake da shi na bata, kaji kaji yanda aka yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai 'ya'ya mata da kike gani, duk wanda Allah ya jarrabe shi da bashi 'ya'ya mata, shi kuma sai ya tsaya ya kula da su, ya yi musu tarbiya, to tabbas sai sun zama masa garkuwa daga shiga wutar jahannama. Don haka 'ya'ya mata garkuwa ne daga shiga wuta. Kar ka ɗauka 'ya'ya mata masifa ne, 'ya'ya mata bala'i ne. Wannan abun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa akan 'ya'ya maza ba, ya ce 'ya'ya mata garkuwa ne daga wutar jahannama. Allah ya baka garkuwar shiga wutar jahannama, ka yi wasa da ita. Ya faɗa kuma a cikin hadisin Anas ɗan Malik, shi kuma yana cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ala jariyataini, duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata guda biyu, a wata ruwaya bintaini, ya ce fa ahsana ilaihima, kuma sai ya kyautata musu, wa zawwajahuma, har ya kai ga ya musu aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falahul janna, to yana da tukuicin aljanna. Yana da tukuicin mene? Aljanna. Tukuicin aljanna ga duk wanda ya iya tarbiyar 'ya'ya mata guda biyu har ya musu aure. Sai hadisi na gaba, hadisin Uqbah ibn Amir da Jabir dan Abdullah, yana cikin Musnad da wasu cikin sunan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata uku, wancan hadisin biyu, wannan kuma fa uku, sai ya kyautata musu, ya ciyar da su, ya tufatar da su, bai cutar da su ba, bai wulaƙanta su ba, bai fifita 'ya'ya maza a kansu ba, ya kai 'ya'ya maza makaranta su ya bar su bai kai su makaranta ba, ya yi wa 'ya'ya maza ɗinki su bai musu ba, ya ba 'ya'ya maza abinci su bai ba su ba, ya riƙa yi wa 'ya'ya maza abubuwa na sakalci su kuma bai ja su a jika ba, sannan ya riƙa ɗaukan 'ya'ya maza ta yadda za su rinƙa jin su 'ya'yansa ne, amma 'ya'ya mata ba sa jin irin wannan kamar su 'ya'yansa ne. Bai yi wannan ba, ya yi adalci. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni da shi ranar kiyama haka muke. Kamar fa irin wanda ya ɗauki maraya kenan. Kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa kahataini fil janna. Sai ce ba ma yar maraya ba, yar ka ta cikin ka idan dai mace ce ka kula da ita suka kai uku, a ranar kiyama da ni da kai haka muke. Wannan da wannan suna rabuwa? Ai wannan baya shiga tsakanin su, ballantana wannan. To yadda suke ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka zaka zo Kusa kusa da ni saboda wannan alfarmar ta 'ya'yanka mata. So ne ce ya Rasulullahi, 'ya'ya mata biyu fa? Sai annabi ya ce biyu ma haka ne. Shine marwayacin hadisin ya ce ina ji cewa dukkansu sun ji cewa inda wani ya ce ɗaya fa, da shi ma zai ce ɗaya ma, saboda haka har mai ɗaya ma ya shiga ciki. Haka 'ya'ya mata albarka ne. Ta yaya mutanen jahiliya za su rinka ɗauka cewa musiba ce 'ya'ya mata, kai kuma yanzu kai ma ka zama kana da irin wannan mentality? Saboda haka ku kula da 'ya'yanku mata. Kuma wallahi ko a tajriba ka gwada, kana da 'ya ɗaya kana da ɗa ɗaya, ka riƙa yi musu adalci iri ɗaya komi da komi. Ka biya musu kuɗin makaranta, ka yi musu ɗinkin sallah, ka riƙa yi musu abin da za su rinƙa fita kunya a tsakanin sa'o'insu, ka ciyar da su daidai gwargwadon abinka, ka riƙa musu abin da zai sa su rinƙa jin cewa lallai suna da uba mai kulawa, su girma. Ɗanka ya samu kuɗi nasa na kansa, wanda sana'arsa ce ko aikinsa ko kuma wani haƙƙinsa ya samu. Ita kuma ta samu kuɗin da ba ma na haƙƙinta ba ne, ko ta samu a gidan mijinta, ko ta samu albarkacin wani, ko saurayinta ya bata. Ka ga wancan da ita wane ne wanda in ya karɓi nasa zai fara zuwa ya neme ka, ka fara taɓawa? Ku faɗa mana ku mazaje matasa, tsakaninku da Allah idan kuka samu na waye ne? Naku ne ku da 'yan matanku. In kuka ba 'yan matanku, su kuma wa suke kaiwa? Iyayensu. Duk yar da a cikin al'adar mu kun sani, ba yar da zaka bata kuɗi ta sa aljihunta, kana ba ta riƙewa za ta yi tana zuwa ta miƙa wa mamanta, wata ma ba za ta ƙirga ba, maman kuma ta ba baban in ta yarda kenan. A yau Alhaji, in kai baka dan, in an kawo ka ce a dan raba, in ka kawo ka ce yawwa wancan Allah ya miki albarka ya soka aljihu, ai ita ma ita shiru sai ta barka kawai ka ce yaron nan mai yawan zuwan nan yana da alheri, a aika a ce ma iyayensa su turo. Me ya faru? Ta ce ba ruwanka kai dai na ga dai sun daidaita tsakaninsu. To ita ma an daidaita da ita kenan. Wallahi mata sau da yawa zaka ga za su kira mu, ka ga mace tana kuka tana ce malam mun ji an ce bai halatta ka ɗauki abinci ki kai gidanku ko ki bayar da kyauta ba sai da izinin mijinki. Malam ni mijina yana da wadata amma baya so in yi alheri wa gidanmu. Amma malam ni bana iya sakewa in ci abinci alhali iyayena suna kwana da yunwa. Malam yanzu ba zan iya ɗaukan wani abu in basu ba. Mata da yawa tambayar da suke damuwarta shine yaya babanta da mamanta suka kwana suka wuni. Amma wani daga cikin ku in ya gawurta ya bar nan ya je can, daga can ya tsallaka can, shi da iyayensa sai illa ma sha Allahu innahu ya alamul jahra wa ma yakhfa. Sai dai musu waya. Wata rana ma babansa yana kiransa yana baba muna mitin ne zan kira ka. Maza kenan. Amma 'ya'ya mata tausayi akan iyayensu ya fi abin da tausayin 'yan maza suke da shi. Don haka su duk tausayinsu da kaji za su biya ka. Galibi daga cikin ku mazaje, ku yi haƙuri in gaya muku gaskiya yau. Da yawa daga cikin ku idan babanka yau ka zo ka samu ba a yi abinci ba a gidanku, tsaki mutum zai yi, ba ruwansa da ya ake nemawa fa, gashi ƙato shi ya kamata ya taimaka a kawo, amma ko a yi miyar da baya so sai ga yana tsaki yana jin haushi, baba yanzu abin da aka yi kenan. Amma yarinya mace duk abin da aka yi a gidansu haka za a haƙura. Idan ta je gidansu wasu ma aka bata sai ta haƙura, bata so ta ci saboda kar ta koya wa kanta kwaɗai, gara ta koma na gidansu ta je ta ci a haka. Saboda haka gaskiya ina gaya muku, ku kula da 'ya'ya mata, kuma ku ja 'ya'ya mata a jika. Kar ka bari idan akwai wani sirri da 'yarka take da shi wani ya riga ka ji. Amma 'yarka idan ta ga akwai ƙofa shine za ta rinka shigar da kai cikin al'amarinta. Amma kai idan baka shigar da ita cikin al'amarinka ba, ba za ta rinka shigar da kai cikin nata ba. Idan ka korar da ita, uwarta kuma ta ga cewa dama ba wata mai fasali ba ce, shikenan sai zama babbar abokiyar shawararta ita ce ƙawarta. To idan ƙawar ta lalace, 'yarka za ta lalace ta wannan hanya. Amma idan kai ka ja 'yarka a jika, duk wanda ya fara mata magana kai za ta fara faɗawa. Akwai mazaje da yawa da su ba su san fa 'ya'yansu su yi hira da su ba sai an zo aure, Kuma sai ya ce wannan da kika kawo ba za ki aura ba, wane ne za ki aura? Ta za ta yi ta saurare ka bayan ta yi boko? ‘'Ya'yan da wanda ba su yi boko ba su ake musu wannan. Ka tura ta, ta yi boko, ta yi waya, ta ga yadda ake a fim, don haka dole kai ma a yi fim a gidanka. Ai a fim ana guduwa, a fim ana shan abin nan, ana shan guba a mutu, a fim ana rawa da ɗan gaye, a fim ana wane ne, duk irin waɗannan abubuwa tana gani, ita ma za ta ɗana a kanka. Ku ba ku san 'ya'yanku ba wai sai an zo auren su tukunna. Wane ya kawo ta ce tana so, daga baya wani wanda yake da ɗan hannu da shuni, ciyaman ya turo shi, an ce an fi son candidate ɗin ciyaman. Eh, an ce ciyaman ya sa baki a maganar, don haka saboda darajar. To wannan yana daga cikin abin da yake jawo iyaye da yawa matsala. Amma wallahi idan 'yarka tun farko idan kana shawara tana yi da kai, kana yi da ita, ta ga kana ɗaukar ta tun tana ƙarama, bayan ta girma wani lokaci za ka fita, ka fita da ita, ka je da ita wurare, ta san ta saba da ubanta irin haka, to wallahi karon farko duk wanda ya mata magana da kai za ta fara. Idan ka ce ba ka son sa, ita ma ba ta son sa. Duk wanda kake so kuma shi take so. Ai ɗabi'ar ɗan adam ne son wanda yake masa ihsani. To kafin wani ya mata, kai kai mata. Amma wani kwata-kwata baya hira da 'ya'yansa, bai ma san menene damuwarsu ba, bai san menene suke ciki ba, ta yi sallah ba ta yi sallah ba, ta je makaranta ba ta je ba, an koro ta islamiya, uwarta ce ta gani ici, ba abin da ya dame shi. To don Allah ku riƙe amanar 'ya'yan nan, haƙiƙa amanar al'ummar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallama a kanku. Allah ya mana albarka, Allah ya wa zuriyar mu albarka, Allah ya wa iyalan mu albarka, Allah ya wa matasan mu albarka, Allah ya yi wa iyayenmu albarka, Allah ya yi wa malamanmu albarka, Allah ya yi wa garuruwanmu albarka, Allah ya yi wa ƙasarmu albarka, Allah ya yi wa duniyar mu ta musulunci albarka. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.